من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci ta kafofin sadarwa na zumunta da kuma waɗanda ake sanya musu a baya a gidajen rediyo ko a talabijin don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 21 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allahu ta'ala. Muna masu farawa kamar kullum da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai, kuma Allah ta'ala ya taimake mu, ya tallafa mana, ya sa ayyukanmu su dace da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin jerin gwanon ake gafarta musu, ake karɓan addu'o'insu, ake musu rahama a wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna gobe kiyama. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala ya ba mu dacewa da dare na Lailatul Qadr. Allah ta'ala ya ba mu muwafaka da wannan dare ɗin, kuma ya taimake mu wajen bauta masa da imani da kuma niyya ta neman lada a wurinsa subhanahu wa ta'ala. Wannan annoba da ake ciki na COVID-19 da duk wata annoba, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana, ya kawo mana ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo mana da aminci, mu ci gaba da yin ibadu a yadda muka saba da karatu cikin bainar jama'a yadda aka saba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana aminci, ya nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa. Waɗanda suka rasu daga cikin 'yan uwanmu, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suka kamu, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda ba su kamu ba, Allah ya ci gaba da kare su. Dukkaninmu gaba ɗaya Allah ta'ala ya sa wannan cuta ta zama rahama ne gare mu. Gabanin kutsawa ga karatu, yadda aka saba, ba laifi a duba abin da ya sauwaga na tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya gafarta wa mahaifa kuma ya biya ku da gidan aljanna, ya sa ku dace da daren Lailatul Qadr da kai da aramma. To ba mu kaɗai ba, da duk wani mai sauraro ko mai kallon mu, shi ma Allah ta'ala ya sa ya dace da dare na Lailatul Qadr. Malam, don Allah wacce ce addu'a da ta tabbata a sunna ake so mutum ya riƙa yi a daren Lailatul Qadr? Akwai hadisi a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi a mujalladi na 6.
Namba na 182, wanda na Aisha radiyallahu anha take tambayan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam cewa ara'aita in alimtu ayya lailatin Lailatul Qadr ma aqul? Ta ce wa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, idan na ga alamomin daren Lailatul Qadr sun bayyana, wace irin addu'a ya dace na riƙa yi? Tana tambayansa irin addu'ar da ya dace ta riƙa yi a wannan dare da ya bayyana, saboda daren na da alamomi. Mun sha wannan bayanai a karatuttuka da yawa. Sai ya ce ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'ana shine Allahumma ya Allah, innaka lalle kai afuwun mai afuwa ne, tuhibbul afwa kana son afuwa, fa'fu anni, Allah ka mini afuwa. So da haka kenan a daren Lailatul Qadr babu addu'a da ke da tasiri da mutum zai riƙa yi da ta wuce riƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala ya masa afuwa, kuma ya roƙi dukkan arziki da alkhairin duniya da lahira a daren. Bayan roƙon afuwa sai a ƙara da wannan, saboda a wannan dare ne ake raba arziki, ake yin budget, ake approving budget ɗin mutanen duniya daga daren Lailatul Qadr zuwa wani Lailatul Qadr. So mutum yana so a masa approving budget mai ƙarfi mai kyau, to sai dace a wannan dare yana roƙon Allah ta'ala alkhairan lahira, ya zama top on your list shine aljanna. Bayan nan kuma ka kiyaye da bukatu na duniya, ka gane priority wanda suka fi muhimmanci, saboda a daren ake raba komai da komai. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin, cikin Dukhan aya ta 3 da ta 4 da ta 5. Kaga fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Ibnu Abbas radiyallahu anhu yake ce a wannan dare ake kaddara, ake hukuntawa, ake sawa mutum budget, Allah ya masa approving abin da zai bashi daga wannan daren zuwa daren a wata shekara mai zuwa. In Allah ta'ala ya dace ka dace ana yi, sai ka roki Allah imani, sai ka ga ka canja ka zama bawan Allah na ƙwarai. Ka roki aljanna, sai ka ga Allah ya sauwaƙe maka aikin yan aljanna. Ka roki zuriya, sai ka ga Allah ya gyara maka 'ya'yanka. Ka roki rahama wa iyayenka, sai ka ga Allah ya gafarta musu. Ka nemi rufin asiri, sai ka ga Allah ya buɗa maka. Wani kuma yana bacci, abinda kawai yake a bacci, mala'iku sun zo rubuta baje, aka samu yana bacci yana gwarti, sai a ce a ƙara masa gwarti. Shikenan sai ka ga gwartin kuma ya ƙaru. Saboda bai saboda gwarti aka je yake yi. So da haka shi sai a sa budget ɗinsa gwarti yake neman ƙari. Kaga ai bala'i ya auku. A ƙara maka gwarti, ya zama iyalinka tana guduwa daga inda kake kwance, ko tana juya kai wani wuri ko wani abu, ai abu ya lalace. So mu dage mu yi ibada a dukkan waɗannan kwanakin don mu dace, kuma mu yawaita karanta wannan addu'a ta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah ta'ala ya taimake mu. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, wata baiwar Allah ke tambaya akan ladubban ziyarar marar lafiya, amma tambaya ta guda biyu ne. Shin ziyarar marar lafiya ɗin farilla ne ko kuma sunna ne? Sannan menene ladubban ziyara? To tambaya ta farko, ziyarar marar lafiya farilla ne ko sunna ne? Magana mafi inganci cewa farilla ne. Mutum ya ziyarci marar lafiya farilla ne in yana da halin yi. Sai dai farilla kala biyu ne, akwai fardu ain, akwai fardu kifaya. Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a cikin juz'i na 5 namba na 173 ya ce ziyarar marar lafiya fardu kifaya ne. Idan wasu sun yi sun samu ikon ziyara, to da ikon Allah ta'ala sun sauke waɗanda ba su samu ikon ziyara ba. Kuma in baka da halin zuwa, to Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke maka. Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi a cikin Fathul Bari mujalladi na 10 namba na 117 yana cewa ziyarar marar lafiya fardu ain ne, a wurinsa farilla ne na wajibi akan kowa. Yana sharhan hadisan da ke bayanin haqqul muslim alal muslimi sittun: idza laqitahu fasallim alai, wa idza da'aka fa'ajib, wa idza stansaka fansa, wa idza atasha fahamidallaha fashammit, wa idza marida fa'uthu, wa idza mata fatba'ahu. Da irin hadisin udu al-marid, da kuma irin hadisan da ya bi adam maridtu falam ta'udni, Fa kaifa a'uduka wa anta rabbal alamin, awalam ta'lam anna abdi fulanun marida falam ta'udhu, laula udtahu lawajadtani inda. Da ya ɗauki waɗannan hadisai, Ibn Hajar rahimahullah yana shara sai ya ce a fahimtarsa ziyarar mara lafiya fardu ain ne, wato farilla ne akan ko in yana da hali. Har ma ya ce to wani irin mara lafiya ake ziyarta? Na'am, ya ce shine mara lafiyar da jinya ta hana shi yawo. Idan mara lafiya yana yawo, kuna haɗuwa a masallaci ko kuma yana fitowa kasuwa, to ba wani haƙƙin sai an je gida. Ana maganar mara lafiyan da jinyar ta sa yana gadon asibiti ba zai iya tashi ya fita ba, ko yana gidansa, gidan ya hana shi zuwa wajen sana'arsa ko kasuwancinsa ko gonarsa. To a wannan hali sai ce to shi ya dace a ziyarta. So da haka matsala ce da malamai sun ƙara wa juna ilimi. In ka ɗauki fahimta ta Ibnu Hajar rahimahullah, fardu ain ne. So bi ma'ana in wani bai da lafiya dole ka dage ka je ka ziyarce shi, kowa sai ya samu ikon zuwa. Sai dai in ya ce jinyar aka ce ba ta bukatan yawan zuwa wurinsa, iya bukatan hutu, to kaga a nan wurin kuma an sauwaƙe muku gaba ɗaya. Saboda mai cewa yana bukatan hutu, to wannan hutun da yake so ya an sauwaƙe. Amma in ka ɗauki fahimta ta Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala, ziyarar mara lafiya fardu kifaya ne. Idan wasu sun je sun ɗauki mataki, sun gaishe shi, sun masa addu'a yadda sunna ta ce, insha Allah ta'ala sun sauwaƙe wasu juna saura, wallahu ta'ala alam. Sannan malam, menene ladubban ziyarar? To ladubban ziyara na mara lafiya suna da yawa da ba zai iya yiwuwa mu ce dukkaninsu za mu irga su ba. Wannan muhadara ce mai zaman kanta. Na farko shine da in zaka je, ladabi na farko ka kiyaye wata farilla zaka sauke a kanka, kamar yadda muka faɗa a farko, ko fardu kifaya ko fardu ain. Na biyu, iya daga cikin ladabin ziyarar mara lafiya, duk wani mutumin da kake mu'amala da shi in bai da lafiya ka yi ƙoƙarin ziyartarsa. Misali, abokin aikinka ne, oganka ne, a yaronka ne a wurin aiki, a amininka ne a kasuwa, a makwabcinka ne a ofis ko a kasuwa ko a gona, wannan akwai haƙƙi. Kuma a nan ba a duba musulmi ne ko ba musulmi ba, inda mara lafiya ne ana zuwa a gaida mara lafiya. Ko da dogaro da hadisin Bukhari na 1356 wanda manzon Allah sallam ya ziyarci gulam Yahudi, yaro ne ba Yahude ba lafiya, manzon Allah ya ziyarce shi, har ma annabi ya je na mar bayanin kalmar shahada. Ba Yahudan ya karli babansa na wurin ya ce me kace? Baban ya ce kai abin da kake so, kai wa baban Kasim biyayya. Yayi kalmar shahada kuma ya rasu a wurin. Annabi ya ce wasu habbai su je su masa wanka, su masa sallah, kuma kawai gaishe shi ya zo. To kaga wanda yake bayyana maka ana iya ziyartar duk wani wanda shari'a ta aminta da a ziyarce shi, ba sai an duba addini ba, sai dai in jinyar bata dace da haka ba, ko kuma akwai fitina da za ta iya faruwa a dalilin yin wannan ziyara din. In akwai fitina ana iya haƙura. Ziyara na uku, lokacin ziyara. A nassi babu wani abu kai tsaye da ya kawo lokacin ziyara ta marar lafiya cewa ga iya lokacin. Sai dai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi a cikin Zadul Ma'ad, mujalladi na farko, namba na 473, har yayi gaba zuwa wajen 70 da yanka, inda ya magana akan jinya da makamantansu, yayi maganganu masu tsawo akan cewa marar lafiya ba time da sunna ta ce na ziyara, amma abin da aka samu magabata na aikatawa, sun fi yin ziyarar marar lafiya da safe da kuma da yammaci. Suna dogaro da hadisin da yake magana a kansa da ke cewa idan idza adal muslimu akhahu muslim غدوة صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي، وإن كان مساء صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح، وكان له خريف في الجنة. Karkashin wannan hadisin da yake magana a mujalladi na farko, sai ce kaga hadisin ya ce in ka je da safe har yammaci mala'iku 70,000 ne za su riƙa maka mai addu'a. In ka je da yamma mala'iku 70,000 suke maka addu'a har gari ya waye. To tun da hadisin ya kira zuwan safe da yamma su ne ake maka addu'a, so ya dace ka je lokacin da zaka dace da wannan addu'ar mala'iku din. So da haka ziyarar mara lafiya, in dai ba asibiti ne aka kayyade lokaci ba, to an fi son zuwa da safe zuwa hantsi da kuma zuwa da yammaci, daga safiya ƙarfe 9 waɗannan lokuta din. Da yammaci abin da ya dace kamar ƙarfe maybe 4, ƙarfe 4:30, ƙarfe 5, ƙarfe 6, ƙarfe 7, ko abin da ya kama da wannan. Ya dace a yi ƙoƙari a yi wannan. Abu ne mai muhimmanci. In ka je sai ka duba waɗannan awoyi don ka dace da me da wannan addu'o'i na mala'iku da suke yi. Kaga duk wanda aka ce mala'ika 70,000 na masa addu'a, to ai ya ci riba a rayuwa. Allah ta'ala ya samu a cikin masu cin riba. Na huɗu na daga cikin ladabin ziyarar marar lafiya shine ba a so a zauna a daɗe.
Don ba wurin hira ba ne. Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa daga kaje shine ka takaita zama. A cikin Sharhul Mumti mujalladi na 5 namba na 174 ya ce a takaita, Allah yutilal julus, saboda in ka tsawaita zama din zaka iya cutar da shi. Mai yiwa jinyar ba ta son a daɗe. Sannan na biyar kuma ya tabbata a sunna ana yin addu'a. Addu'o'i suna da yawa. Misalai ka ce la ba'asa bihi tahurun insha Allah, ko kuma ka ce masa misali as'alullah al-azim rabbal arshil azim ay yashfiyaka, as'alullah al-azim rabbal arshil azim ay yashfiyaka. Muhimmiyar addu'a ce. Abu Dawud rahimahullah da ya kawo hadisin sai ce a cikin hadisin sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi cewa in kai mutum wannan addu'a, in ba ciwon ajali ba ne, insha Allah ta'ala Allah zai bashi lafiya, sai dai in ciwon ajali ne. In ka duba Sunan na Abi Dawud hadisi na 3106 ya kawo magana akai. Na shida, iya daga cikin ladabin zuwa mara lafiya, in ka je ka tambaya kaifa haluka, yayi halinka, yayi jiki. In ka ga jikinsa ya ɗan yi raki ya mutu, sai ka ɗan sa masa hope, ka nuna ai rai na Allah ne, kada a damu, akwai ciwon da ya fi wannan Allah ya rayar da mutum. Shi ɗan adam bai barin duniya sai ajalinsa ya yi. Annabi sallallahu ya je gaida marasa lafiya kan tambayi halayensu, wani hali suke ciki. Ya ziyarci sahabbai irin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, ya masa nasiha ko kuma ya addu'a Allahumma shfi Sa'adan. So duk waɗannan abubuwa ne da suke da matuƙar muhimmanci idan aka ziyarci marar lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyaye malam, ya gafarta musu, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mutum ya saki matarsa bayan alakar aure da ƙasa da sati guda, sannan kuma sai saɓani ya shigo akan wa ya dace ya riƙe yara, wato custodian na children shine ya dace ko kuma ita ce ta dace da a yi. To wannan yanzu a ciki ake wannan rikici. To akan shika a halin jinin ga ai ko kuma an mu'amalanci mace, mun yi magana mai tsawo a kai da ba zan iya maimaitawa a yanzu ba, sai dai in ce a koma a nemi darussan da muka yi, ba bukatan mu maimaita. Waye custodian na yara kuma in muka duba cikin Almughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alai a cikin juz'i na 8 namba na 194 yana cewa hadanatu tifl, kula da yaro, malam ya bulug sinnat tamyiz, matuƙar bai kai shekaru da zai iya bambance mai kyau da mara kyau ba, bai kai shekarun da zai je ya tsuguna ya yi fitsari ya yi tsarki ba, bai kai shekarun da zai sa riga da wando ko ya kwaɓe su bai je ya adana su, bai kai shekarun da zai shiga cikin ɗaki ya kulle ƙofa ko in ta kama ya farka ya buɗe ƙofa da kansa ba, bai kai shekarun da zai iya cin abinci ya ɗauka ya kai wajen wanke-wanke wanke hannunsa ya dawo ba. Duk yaron da bai kai wannan bai ce bittifak na malamai shine mamarsa ke riƙe shi. Saboda gaskiyar magana mata sun fi mu juriya na kula da yara. In kana da inkarin wannan magana, ka roƙi iyalinka ta yi tafiyan kwana 2 a barka da yaran na awa 48. Kwana 2 a gida ka kula da tsarkinsu da tsugunansu da wankansu da tashinsu da abincinsu. Ba ma sai ka dafa abincin ba, ka nemi wani wurin da ake dafa abinci, restaurant, da Allah riƙa kawowa. Kai ka riƙa coordinating kawowan da me da cin su abincin da kuma wanke kwanuka. Wannan kadai za ka yi. A nan sai ka iya gane cewa lalle mata suna hidima akan yara. Duk juriyarka da son 'ya'yanka, in ka wuni da su sai sun gajiyar da kai. Duk juriyarka kuma sai ka riƙa cewa da Allah zo ki ɗauke su, kuma kai fa a zaune kake kana kallon talabijin, ita tana kicin, amma kana roƙon da Allah zo ki ɗauke su ba yaran nan sun dame ni. Ita fa aiki take, kai baka komai. To in dai ba an samu mace da take raguwa ba, to a ka'ida mata suna aiki aiki na hakika akan 'ya'ya da ba ƙaramin abu suke yi ba. Sai dai in na mata rago. Wai an ce rago ne aka ce masa yana da gona, da ya samu gona sai ce wa iyalinsa idan Allah ya kai mu gobe zan je gona, kuma in na je duka zan nome ta. Ta ce haba mai gida, rana ɗaya, ƙaramar gona ce, babba ce, babbar gona ce waɗanda masu majiya ƙarfi ma idan suka je mutane 40 ne suke nome ta a rana ɗaya. Amma ni ita ce mai gida, amma za ka iya ne tun da ka ce za ka je. Dare ya ɗan raba sai ya ce rabin gonar zai yi. Can bi ya bacci ya ce kai in ya je ma zai kashi ɗaya cikin hudun gonar. Ya kwanta da safe asuba na yi ya farka ya ce kai gonan nan gara idan ya je shi kawai ya ɗanyi koda kunya 10 ya dawo, in ya so washe gari sai koma ya aikin sosai.
Gari ya waye, aka masa dumame, aka haɗa guzirin tafiya gona. Sai ya ce kawai in ya je kunya ɗaya zai yi. Da ya isa gonar, yana isa sai canja tunani, sai ce gara kawai yau ya ɗauka ziyaran gona ne, sai ya koma gida, gobe sai ya fara aiki. Sai ka ce ziyarar makabarta, sai ka ce wani an ce masa akwai ladan ziyarar gona. Shi ne da ya dawo gida bai bata ce, mai gida ya ga ka da wuri? Ya ce ai gonar ce da ya je shi, sai yanke shawarar yau ya ɗauke shi a ziyarar gona, gobe sai ya je aiki. Shi ne ta ce to ai yayi mai gida. Ta ce ina ɗan abincin dan ajiye maka? Ya ce ai ya cinye abincin a hanya, ya cinye duk abubuwan da aka yi da kunun da aka yi ya shanye. Shi ne yana zaune a gida sai abokinsa ya zo, sai ya ce masa ai gonar takan nan ne muka samu wani mai son saya, shi ne muka sayar maka da ita, sai muka saya maka fura da nono. Ana faɗa sai ce alhamdulillah, abu ya yi, kai ka ji wai gona ta kare a fura da nono. Iyalin tana gefe sai ta ce ina ma fura da nonon a dame take, wato kar ta tashi ta dama, kawai a kawo fura da nonon amma a dame, saboda kar a ce ta. To kaga in ba malalaciyar mata ne irin wannan ba, ai mata suna hidima. So a ka'ida kula da yaro ƙarami na mace ce. Ana kafa hujja da hadisi na Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 6706, da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, wata mace ta zo zuwa gare shi take masa bayani cewa ina da ɗana, innabni hadha, wannan ɗan nawa. Sai ta fara bayani akan cewa kana thadiyi lahu siqa, mamana shine abincinsa. Sannan na biyu wa zahari lahu wi'a, kaman gadon ba a wa batni lahu wi'a, rigata ko ciki na ita ce ta zama jakar da aka ɗauke shi. Ta yi bayanin waɗannan halaye sai ta ce faɗallaka ni abuhu, babansa ya sake ni, wa arada an yanzu ahu minni, ya so kuma ya ƙwace shi daga wuri. Baki manzala sai ya ce mata anti a haƙƙu bihi ma lam tankihi, matuƙar baki je kin yi aure ba to ke kika fi baban dacewa da ɗa. So da wannan malamai suka ce yaron da bai kai shekarun tamyizi ba ana barinsa da uwa. In ya kai shekarun tamyizi sai a duba za su iya zama wurin uba sai a kai su. In kuma ga babu amincin zama wajen uba, to a nan ma alkali na da ikon ya ce uwar ta riƙe. Misali a samu uban ko ɗan giya ne, ko bai da tarbiyya, ko bai da ladabi, ko an bari za su lalace. To idan uwar ita ce za ta kula da su a addinance, alkali iya da ikon ya ce kula da 'ya'yan an bar uwar har yanzu. Matukar a wurin uban addinin su zai lalace, amma in ba zai lalace ba to a lokacin ba uban shi ya fi dacewa. Kuma ko da a wannan hali ne, to kuma kula da cin su da shan su na uban ne, saboda wannan aya ta liyunfiq du sa'atin min sa'ati cikin suratul talaq aya ta 7. So a nan ma uban ne zai ci gaba da kula da su. Wallahu ta'ala alam. Arama bismillah, a wace aya za mu tashi? Za mu tashi a darasi na 21 suratul baqara a watan Ramadan shekara ta 1441. Muna cikin suratul baqara insha Allah ta'ala. Aya ta nawa arama?
237.
237. To bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Jazakumullahu khaira. Muna cikin suratul Baqara, za mu tashi kan aya ta 237 insha Allah ta'ala. Mun dawo kuma kan magana kan shika. Wa in tallaqtumuhunna, in kun sake iyalanku, min qabli, gabanin, an tamassuhunna, ku shafe su da mu'amala ta aure. Wa qad faradtum lahunna faridatan, kuma a lokacin kun riga kun yanka musu wannan abu na farilla, wato sadakin su. To ba ku kusance su ba, fa nisfu ma faradtum, to a nan za a ba su rabin abin da aka daga kuka yanka musu na sadaki. Illa ay ya'funa, sai dai in sun yafe, aw ya'fu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda a hannunsa igiyar auren take sai ya yafe wannan nasa. Wa an ta'afu, ku yi afuwa idan zai kawo islahi, zai gyara al'amari, aqrabu, shi yafi kusanci, littaqwa, zuwa ga biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, cikakkiyar biyayya. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da falalan da ke tsakaninku. Inna Allaha, lalle Allah, bima ta'amaluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata alkhairi. Aya da muka yi karatu jiya akai magana ne da ya shafi akan mutum ya auri mace na farko, na biyu babu wani mu'amala, na uku ba a ma yanka sadaki ba, kuma sai ya sake ta. Wannan aya shi yasa muka ce a wannan hali shikan yayi. Na biyu ana so ya mata kyautatawa. Na uku za a bata sadaqul mithl, shine sai a duba kwatankwacinta menene sadakinta, sai a ɗauki wani kuɗi a bata. Ana iya ɗaukan wannan a ɓangaren shine kyautatawan da aka mata. Shi yasa muka ba da misali, sahabbai sun ce ana iya ba da ko abun hawa ko kuma baiwa da za ta mata hidima ko kayan sawa, to sai a jiyar da ita wani abu na daɗi, saboda ba a so a yi mummunan rabuwa. Ko da za a rabu, ana so a rabu ne da mutunta juna. Mafhum? Tayyib. Wa in tallaqtumuhunna, idan kun sake su, bi ma'ana wa in tallaqan azwaju zawjat, idan ma'aurata sun sake matansu, min qabali, gabannin, an tamassuhunna, su shafe su. Kalmar almasu, wasu sukan ce shafa na zahiri ne, amma a mafiya yawan lokaci saboda kunya na ƙur'ani, tunda littafi ne mai karantar da kunya da kyawawan ɗabi'u da nagarta, wani lokaci ƙur'ani yakan yi nuni zuwa ga mu'amala ta tsakanin ma'aurata na kusantan juna a matsayin mai, a matsayin shafa. Sai ƙur'ani ya ce in sun shafi juna. A rama za ka yi nema mana misali?
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله عفو غفور.
Wala mastumun nisa falam tajidu Misali, to shi Alhaji wanda bai karatun ba, biloniya ne, yake zuwa Dubai da China, shi zai wannan tarawihin a gidansa? Ba zai yi ba. Abin da zai shi ne an ce kayan sallah sai miki akwati guda. To shi kuma a ma sai ya haƙuri, in ya samu turmi ne sai a ce to Allah ya albarka. Amma kin samu ribar mai Qur'ani, ƴaƴanki kuwa su zama mai makaranta Qur'ani, shine ribar. To kowane mutum sai a duba ni'imar da Allah ya masa, a wurin ake kallon sadakin da zai bayar. Ko a ce sunan sadaki ne fariza kamar yadda ya zo a ayan nan, ko kuma a ce almahar, ko kuma a ce al'ajir, sai ku ba su. Malamai da yawa sun ce sadaki wajibi ne saboda Allah ta'ala ya kira shi da sunan ajirun, iya daga cikin dalilai na cewa a ba da shi. Arama zai iya ba mu misali.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Ɗan gari a ƙur'ani ya ɗauko Suratul Nisa aya ta 24, sai ya tashi da ya shiga ta 25, sai ya sake. So muhallu shahid, aya ta 24 da aran ta'ala ya karanta mana, a ciki Allah ta'ala ya kira sadaki da sunan ajirun, shine kaman kuɗin a biya su kuɗin aikinsu. So wannan kiransa da aka yi ajir, iya daga cikin malamai abin da suka wajar cewa haƙƙin mace ne sai an bata, don kaman wani abu ne da kai na jinka da ita, kaman noman gona ne ka ba mutum noma a gona ya gama ka biyansa. So Allah ta'ala kira shi da ajir, ladansu, so dole a kiyaye a basu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa qad faradtum lahunna faridatan, kun riga kun ambaci fariba. Kaga kiransa da sunan fariba iya nuna maka muhimmancinsa ko wajibcinsa. So da haka haƙƙi ne na mace a bata sadakinta. Jiya na yi magana mai ɗan tsawo akan irin al'amura da ake iya bayarwa a matsayin sadaki, kuma ba a aure na kyauta, sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ta'ala ya halattar wa aure na me? Na kyauta, shine hiba. Mace da ce na baka kaina ya karɓa, sai shine kadai, kamar yadda Qur'ani ya bayyana cikin Suratul Ahzab aya ta 40 misali kenan. To shi kadai aka ba wannan dama. In kyauta ne shi ya halatta gare shi, amma in ba kyauta ba, ba wani mutum da yake halatta in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Dole sai an ba da sadaki. Kuma a magana mafi inganci, duk da masabar mu ta Malikiya takan ce aqallu sadaq shine rubu'u dinar, wannan kiyasi ne, amma nassi bai iyakance yawan sadaki ko kaskancin sadaki ba, babu iyaka a kansa a magana mafi inganci a abin da ya tabbata a sunna. So sun yi kiyasi ne da hukuncin la qata illa fi rubu'u dinar fasa'ida akan yanke hannun barawo da ake yi, ai sai ya saci abin da ya kai rubu'u dinar. To tunda akan wannan barawo ya rasa gaba, to wanda ku yake so a halartar masa wata gaba, shi ma sai ya ba da abin da ya kai wannan. Kiyasi ne na ilimi, Allah ta'ala ya musu rahama, akwai ilimi a ciki. Tunda shi wannan ya halartar da gaba, to shine kuma zai halartar da wata gaba. Kawai kiyasi suka yi. So amma a sunnance babu iyaka. Kuma sau da dama yanzu cikin sauƙin da muke za mu shine ko talaka iya ba da sama da rubu'u dinar din. Yawanci sadakin za ga ai ko a ƙauye ba a rasa gaza naira 5,000 ko 10,000. A birane yanzu inda ake yayi 50,000, 100,000. Amma kamar yadda faɗa baya, kayan aure na al'ada a ƙa'ida ta shari'a yana iya shiga cikin sadaki, ana iya kaddara shi a matsayin sadaki. Mafhum? Tayyib. Na'am. Fanisfu ma farattum. To in kun aure su, kun sake su, ba ku yi mu'amalan aure ba, kuma kun ba da sadaki ko kun ambaci sadakin, misali naira 100,000, to a yanzu kuma za ku ba da me? Sai ku ba da rabin abin da kuka musu alkawari na sadakin. Duk wanda ya auri mace bai yi mu'amalan aure da ita bai sake ta, ta ci kashi 50 cikin ɗarin sadakin da ya bayar ko kuma abin da ya alkawarin zai bata.
Don Allah, a wannan wuri Musulunci kare kimar mace ko walakanta ta yi? Ya kare kimar mace. An fa ɗaura auren, ko da kuwa bata ma je gidansa ta tare ba, wani uzuri ya faru sai ya sake ta. Yau aka ɗaura da safe, da yamma sai ya sake ta, bai ma ganta ba bayan ɗaura auren, a Musulunci ta ci rabin sadaki. Duk abin da ya bayar na sadaki, a ka'ida sai a zauna a raba shi biyu, sai a ce ga rabi ya ɗauka, ta riƙe rabi. Da Allah duba yadda Musulunci yake kiyaye mutuncin mata. Ba fa abin da ya da ita, ba wata mu'amala, amma duk da haka Allah ba ta rabin sadaki. A haka wani sai ya yaudari mata, sai ce wai Musulunci ya hana su haƙƙinsu. Waye ba mata wannan haƙƙin a jahiliya? Waye ma ya damu da ita? Matan da ake raba su a cikin gado a jahiliya? In fa mutum ya rasu ya bar 'ya'ya maza 10 da mata 10, 'ya'ya maza 10 an yanta su, 'ya'ya mata 10 sun zama kayan gado, raba su ake a gado. Wa yake magana a ba su sadaki? Amma Musulunci ya zo ba ma a raba su ba, ya ce gadon ma yanzu a ba su, gadon ma yanzu a ba su. Kuma Allah a ta'ala bai ce ku san musu ba, sai ce rabi. Jama'a, duk abin da aka ba wa mutum rabinsa, don Allah an kyautata ko ba a kyautata ba? Yanzu aran ma ko wani ya same shi ya ce, "Aran ma, na baka rabin albashi na na watan nan," don Allah ya mutunta ko bai yi ba? Ya mutunta. Wani ɗan kasuwa ya zo ya same ka ya ce, "Ustazuwa ne ko allajiwa ne ko wane, na baka rabin dukiyata," ya mutunta ko bai mutunta ba? Mutum ya ce ya baka rabin gidansa, ya mutunta ko bai mutunta ba? Duk abin da mutum ya bayar ko ya mallaka ya ce ya ba da rabinsa, wannan kaddarawa ne iyaka a Musulunci. Kuma in ka duba mafiya yawa rabi-rabi da Allah ta'ala ya kira a Ƙur'ani, da dama suna da alaƙa da mata. Wasu suna da alaƙa ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da abin da ya kama da haka. Arama, ka kawo mana waɗanda suka sawwaka kalmar nisf a Ƙur'ani min babin misal.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Wannan ya zama walakum Ma taraka azwajukum, Suratul Nisa aya ta 12, je ka.
نصف ما ترك أزواجكم. نعم.
A karo wani akwai.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Wannan ma ai Nisa'in ne ko?
Nisa'in ne.
Aya ta 25, fa idza uhsinna fa in atayna bi fahishatin.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا.
Wannan Muzammil aya ta 3 kenan ko?
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Wannan cikin Muzammil din aya ta ƙarshe, aya ta 20. Guda nawa muka samu? Ga ɗaya a nan. Nisfu ma farattum ko? Fa nisfu ma farattum aya ta 237, sai kuma ta Nisa'i da ka kawo walakum nisfu ma taraka azwajukum aya ta 12 a Nisa'i, sai fa idza uhsinna fa in atayna fajna fa alaihinna fa nisfu ma alal muhsanati min al azab. Wannan aya ta 25 Nisa'i, mun samu nawa? Uku. Sai nisfahu aw inqus minhu qalila, Muzammil aya ta 3. Sai inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak, Muzammil aya ta 25. Ina ga ka tsallake ɗaya ai ko? Ka ma tsallake, akwai biyu. Duba Nisa'in aya ta 11, yusikum wallah, ina ga akwai da
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Jazakum.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف.
To falahan nis, ai an samu nis a nan ma, aya ta 11. Ina ga akwai ɗaya, ɗauko ayar ƙarshe a Suratul Nisa, ita ma akwai ta.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
Jazakumullahu khairan. Ina ga waɗannan su ne yanzu kan ina ji ba wani wanda ya saura ko akwai? A waɗannan ka duba mafiya yawa da Allah ya kawo akan mata yake magana. Kaga annan fanisfu ma faratum, sun ci rabin sadaki. In ka koma Nisa aya ta 11, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayn wa in kunna nisa'an fawqa dhatani falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falahan nisf. Anan mace ɗaya ce babanta ya rasu aka bata rabin dukiyarsa gaba ɗaya. Wannan nisfin shi ma na menene? Nata ne. In ka koma aya ƙarshe ta Nisa'i ta 176, kaga walaha ukhtun falaha me an nisf. A wurin ma nisfu da aka kira na menene? Na mace ce. Sannan da ta zo aka zo ɓangaren punishment, in sun yi laifi sai ce fa idza uhsinna fa in atayna fahishatan fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab. Wannan nisfu ma na menene? Na mata ne. Mata huɗu ne nasu a nan wurin. Manzon Allah shi aka ba guda nawa? Guda biyu. Nisfuhu aw inqus minhu qalila, aya ta 3, da kuma inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu. Kaga waɗannan guda biyu nawa? Na manzon Allah. Kai namiji mu guda ɗaya aka ba mu rabi. Shine in ka koma aya ta 11, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Kaga mu muna da nisfu ɗaya, mata suna da nawa? Suna da guda huɗu nasu ne. Manzon Allah aka bashi guda biyu, aka kira masa nisfu guda biyu a Qur'ani. Na mace huɗu, mu ɗaya, na manzon Allah guda biyu. Duka wannan menene? Wai musulunci yana maka cewa ya damu da haƙƙin mace saboda yanayin halittar da tana buƙatar kulawa da tausasawa. Sai Allah ta'ala ya ta sa abubuwa rabi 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 ita ake bawa. A nan fa gado da aka ce tana cin rabin dukiya, gabanin Qur'anin ita ma kayan gado ce. Gabanin Qur'anin ita ma kayan gado ce. Amma musulunci da ya zo sai ba ta wannan matsayi. Don haka a nan in ma ba a shafe ta ba ta ci rabi. Illa an yi afuna, sai dai in sun yi afuwa. Suwa za su yi afuwa kenan? Afuwa na farko shine misali dukiyar da mijin bai shafe ta ba, sai aka ce to an baki rabin sadakin, sai ta ce a'a, ai mai ƙaramin ƙarfi ne, ai na ma fi shi rufin asiri, na bar masa. To sai a ce an bar masa, dan Qur'ani ya bayyana mace na iya rage sadaki. In ta sara yadda sarakin ta ce ko ta rage, an ce rabi naki, sai ta ce a bai da ƙarfi sosai, zan ɗauki kashi 1 cikin huɗu, a 100,000 abin 25,000 yayi. Shine fa in tibna lakum. Bismillah.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Jazakumullahu khaira. Kaga cikin Nisa aya ta 4 da Allah ta'ala yake cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in, sai ce me? Minhu fakuluhu hani'an mari'a. Ku ba su sadaki, amma in suka rage muku wani ɓangare ko suka sayar muku da shi, Allah ta'ala ya ce ku ci shi, halal ne gare ku. Kaga a nan sai aka ce illa ayya afuna, ita da waliyinta sai su zauna, saboda ita mace akwai wanda ke wakiltanta, kamar yadda hadisi ya ce la nikaha illa bi wali, hadisin gashi a Irwa'ul Ghalil a hadisin 256. To shi waliyinta sai ya zauna, sai ya isar da sako, ta ce maimakon rabi za ta hakura da kwata, a bata kashi da cin huɗu ko ta yafi, to yayi. Aw ya'fu wallazi bi yadihi, ko kuma wanda a hannunsa yake uqdatun nikah, kullun auren. Wa yake riƙe da kullun aure? Miji yake riƙe da kullun aure. Ai aure kulli ne. Ta kawo igiyar ta, ka kawo, kun kulla, ta riƙe, ka riƙe, kun zama ɗaya. Iya daga cikin uqud kulla kulle, to kulli ne. To wanda igiyar aure ke hannunsa bayan an kulla miji ne, amma gabanin a kulla aure fa yana hannun waliyin mata, saboda in ba a daura maka ba, ai waliyin ta ke riƙe da igiyar. So duk yadda aka yi shi yake riƙe da ita. Wannan kullun na hannunsa, ana kullawa to kuma auren ba zai yanke ba sai da izinin ka, sai da me? Sai ka sake. To shikan kuma shine kai ka warware kullun. So kaga gabanin aure igiyar na ɓangaren mata, bayan aure igiyar kullun na ɓangaren maza. To shine wanda a hannunsa uqdatun nikah, wannan kulli, Saboda kulle-kulle da kasa ake kullin kasuwanci, kulle alkawari, aure ma fa kullawa ne, yarjejeniya ne da Allah ya ce in an kulla kuma a cika.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, aufu, ku cika, bil uqud, da kulle kullan ku. Ina ga wannan cikin Ma'ida ayan farko kenan. Duk abin da aka kulla to a cika. To kaga aure shi ma ya shiga ciki. So da haka sai ku cika. Shi yasa haƙƙi ne wannan rabin, koda baka bar kaka ce a'a tunda bata zauna ba ai auren yanzu na sake ta ma na yi kaza kaza, don haka ban shiga ɗaki da ita ba, ba zan ba da sadaki ba, daidai ba ne. Wannan alƙawarin rabin da Allah ya wajata sai ka bata, ba ra'ayi ba ne addini. In ku amma kusance ta, to a nan haƙƙin ya ƙara nauyi, dukkanin sadakin ta cinye gaba ɗayansa, kuma babu haƙƙi na ƙulli ko alƙawari da za a cika da ya kai na aure. Inna a haƙƙa shurut an tufu bihi mastahalaltum bihi furuj. Wannan hadisi iya cikin Bukhari, hadisi na 1818, 1418. Annabi tsira da aminci tabbata a gare ke cewa mafi nauyin haƙƙi na sharaɗi da ya dace a cika shine wanda ya halattar muku da iyalanku mata. Babu wani haƙƙin da ya dace ka kiyaye ka tabbatar ka cika irin wannan haƙƙi, mastahalaltum bihil furuj, saboda shi ya halattar da su gare ku. So wajibi ne a kiyaye. So da haka sadaki haƙƙi ne na mace. So da haka Allah ta'ala ya ce wa an ta'afu, in kun yi afuwa, aqrabu littaqwa, shi yafi kusanci da takawa. Ita ta yafe sai ta ce maimakon duka sadakin ko a bani rabin da shari'a ta ce na yadda da kashi 1 cikin 4, a 100,000 a bani 25,000 yayi. Wasu malamai suna ga za ta iya yafe duka saboda fa in tibna lakum an shay'in can ɓangare yake magana, a nan kuma yafewa duka. Wasu malamai suna ga za ta iya yafe duka, amma Malikiya mafiya yawa suna ga a ba da wani abu, kada a yafe duka, matuƙar koda ba a yi mu'amalan ba. Amma wasu malamai suna ga ya halatta don an ce za ta iya afuwa saboda ba a kusanci juna ba. Shi kuma wanda hannunsa akwai igiyar auren zai iya cewa 100,000 ne na bata, a damun da rabi za a da, sai ce a bar mata duka ɗarin. To shine ya zama kenan wa ayya afuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikah. To shine shi ma ya yafe nasa. Shine ko ita ta yafe nata ta ce ya riƙe duka, ko shi ya yafe nasa ya ce ta riƙe duka. Wannan ma iya da kyau. Shine mu koyi karamci. Kar ka yi aure da mace ko rabu ka ta za ka ƙwace wani abu, musamman in Allah ta'ala ya sa arzikin ka yafi ƙarfin abu. Sai dai in ta fi ka kuɗi da rata, to nan ko babin sarbai ta ce ta yafe maka. Amma karanta ne mutum ya sake mace ce shi ya sayi gado a bar masa, shi ya sayi firij a bar masa, kafet ma a bar masa, hatta butan alwala sai a yi rikici da shi. Wannan ba na mutum ba ne, karanta ne. Saboda addini na son ko an rabu to a zauna da mutunci. Wa an ta'afu aqrabu littaqwa, in kun yi yafiyan nan shi yafi kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta fallan da ke tsakaninku. In an riga an yi neman aure, an yi aure, ka tuna memories ɗinka da ba yadda kuke magana na ƙaunan juna. Ke ki tuna yadda kike ƙaunansa. Shi yasa Allah ya ce kar ku manta falalar da kuke da ita a baya. Ai a baya kuna son juna. Maybe ka zo gidansu ta dafa nama ta ce a kawo maka ka ci. Ka zo gidansu an kawo maka juice, an kawo maka ruwa, an yi kaza, an mutunta ka, an maka rasuwa, ƴan uwanta sun je sun yi ta'aziyya. Kai a lokacin da ake auren an musu rasuwa, ka je ka yi ta'aziyya. Maybe sallah ta yi, ka zo gidan ka ba wa yara barka da sallah. Duk wannan falala ne. A wannan tsakanin da kuke neman juna, Allah ya ce kar ku manta falala, saboda yanzu an samu saɓani an rabu a ce za a yaki juna ba dalili ba ne. Kar a manta abin da ya gudana na baya da aka faranta wa juna. Inna Allah, lalle Allah, bima ta'amaluna, da abin da kuke aikatawa, basirun, Allah ta'ala mai gani ne shi. Allah ta'ala yana gani. Yana da kyau a riƙa yafe rabin, ko ita ta yafe ko shi ya yafe, kowa ya duba waye ya fi bukatan wannan kuɗin sai ya yafe. In ba za a yafe duka ba, a yafe wani ɓangare. Wuri ɗaya da ba a yadda a yafe shine in mace ya zama sunnar ta ce za ta yi ta auren maza tana fita don ta tara dukiya, to a nan bai dace a yi mai ba a yafe, saboda ana yafiya ne idan yafewan zai kawo sulhu ko kyautata mu'amala.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Wannan misalin ya dace. Allah ta'ala ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sakamakon mai muni shine mai muni irinsa. Faman afa wa aslaha, wanda ya afuwa kuma afuwan ya kawo islahi, zai zama cikin Suratul Shura kenan ko aya ta 50. So da haka wanda ya yafe kuma yafewan ya kawo islahi, to ladansa na wurin Allah. Kaga ana yafewa ne idan yafewan zai kawo gyara. So da haka in ka fahimci sunnar ta ce ta yi ta yin aure tana kashewa don a yafe mata, to a nan ba a yafewa. Kawai ana yafewa ne a ɓangaren da yafewan a zahiri zai kawo gyara kuma ba zai buɗe ƙofar barna ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.